Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Sirrin Matasa. Shiri ne da mukan gayyato matasa don tattauna batu akan abubuwan da ya shafe su ko kuma wani sirri da ke cikin zuciyarsu za su bayyana. Bisa al'ada shiri ne da mukan gayyato namiji da mace wanda za su tattauna akan al'amuran da ya shafe su. Shiri ne da yake faɗakarwa, ilmantarwa, a ɓangare guda kuma ya nishaɗantar. A yau muna farin cikin gabatar muku da baƙonmu. Sannan sai ka yi sallama da masu gaya mana sunanka.
Da farko ni sunana Muhyiddin Tijjani Muhammad, wanda ake kira da MUT.
Kuma daga ɓangaren dama na ina ji akwai Hajiya yake gwada bayanin su.
Ni sunana Aisha Ahmad, wacce aka fi sani da Humaira.
Kamar yadda kuka ji suka bayyana sunayensu, za mu tattauna da Muhyiddin kuma Aisha Humaira. So in na koma gare ka, Malam Muhyiddin,
Na'am.
ka fara soyayya?
Eh.
To abin ya yi zurfi ne ko yaya?
Ya yi zurfi mana tunda ina jin sa a zuciyata.
So yanzu misali a ce kun fara soyayyar ku da budurwarka kuma har a zo mataki ga aure, sai a ce ka je ka yi gwajin jini, misali a gano ko wane irin mataki kake na a jini.
Na'am.
So in ka je ka gano matsayinka kuma ya zamana a ce ita ma yarinyar kun ɗan samu saɓani, misali kai kana AS, ita tana AS, sai a ba da shawara akan cewa ai ba aure a tsakaninku saboda za a iya haifar da matsala.
Na'am. Eh.
To kai a ganinka in hakan ta faru, misali za ka iya haƙura da ita duk da kun daɗe kuna soyayya?
To, gaskiya wannan batu ne wanda yake babba kuma abin duba kuma abin lura. Shi abu da farko idan aka ce zai haifar da matsala, dole ne gaskiya a tsaya a lura saboda ba abu ne wanda aka yi amfani da shi kai tsaye ba, abu ne wanda masana wannan abun suka gano ga yanda abun yake, yana da matsala ko ba shi da matsala, ba da ka suka yi ba. So da farko ba za a ce ba haka ba ne, za a karɓi abun. To amma kuma ita zuciya kafin ta anshi abun ne gaskiya za a ɗan samu tsaiko saboda ka riga ka gina zuciyarka, yauwa, soyayya da ita kamar a ce magani ne wanda ka tsuma shi ya tsumu,
Soyayya da ita. Na'am. Mm.
kake ɗaukansa kake sha yana bin jikinka. Kuma lokaci ɗaya tasirantuwar wannan maganin da ka tsuma shi kake sha yana tsama ka kai ma.
Mm.
To kuma lokaci ɗaya a ce ka yanke shi gaskiya ba zai yiwu ba.
Za a ce an raba ku.
Kamar zuciya ce yanda ka raine ta, ka tsuma ta da wani so wanda yake shi sannan na daban ne ma ba shi da wato wani aboki.
Gaskiya ne.
Sannan kana tunani a cikin zuciyarka babu wata soyayya da za ka iya tara ta da wannan.
Samu
Kawai ka ɗayanta wannan soyayyar. Saboda shi abu idan kana son sa to kawai ba ka da kamar sa.
a gare ta. Mm.
Ko da yaushe za ka dinga kuma feeling, za ka dinga jin feeling ɗin abun a ranka.
Kana jin abun a ranka.
Yauwa, whether kana tafiya ko kana yin wani abu, kai ko bacci ka zo yi wani sa'in tunanin abun sai ka ga ka yi mafarki akan abun ma sabida me ka damu da shi.
To Muhyiddin, ban katse ka ba, bara mu koma ga ita ɓangaren Aisha Humaira mu ji daga gare ta. Aisha, kin ji tambayar na Muhyiddin. To ƙaddara ke ta faru gare ki, kun je kun yi gwajin jini sai a ce ga matsayinku.
Na je. Eh to lokaci gaskiya ni idan ni ce hakan ya faru a kaina.
Ya za ki? Mm.
To dama Allah ma kafin ya saukar da cuta ya saukar da maganin shi.
Na'am.
Dole ba za a rasa maganin da zai yi mana magani da ni da shi na wannan ciwon ba.
Mm.
Rabuwa daman lokaci guda don an ce a kuna da wani ciwo da zai hana ku mu'amala tare, idan an yi zai haifar muku da matsala, ba shi ba ne.
Mm.
Dole za a samu magani. Yanda zan yi shi ne za mu nemi maganin da za mu sha ya warkar da mu, da ni da shi.
A'a, ai maganan da ake, ai an gwada jininku.
Eh,
Ƙaddara sikiki misali a ce kina da nau'i na sikila, wato kamar kina da
eh, na gane.
AS, shi ma yana da AS misali. Kin ga akwai yiwuwar za a iya haifar sikila idan kuka yi auratayya kenan. So shi ne abin da ake nufi. Shin za ki iya rabuwa da shi misali aka ce wannan ko iyaye su ba da shawara cewa a rabu kuma likitoci su ba da shawara cewa ai ga yanda abun.
Ka san an ce shi so makaho ne. Idan kana son mutum ba sikila ba, ana sa abin da ya fi sikila kuke da shi gaba ɗayanku. Za ku iya, ai irin wannan ma za ka ga yanzu in kana da abu mutum yana da abu, matsala a wurin 'ya'ya ne da za a haifa su za ka haifo su da abun ciwon da kuke da shi.
Mm. Mm.
Amma in dan ta ku ne gaba ɗaya, kana da shi ina da shi, ba wani damuwa ba ne ba ko?
Mm.
Ni ba damuwa zan iya aura, sai dai idan an samu matsala daga wurin iyaye su ce ba su yarda ba. Wannan shine mutum bayan da zai yi, amma in dan ta ni ne.
Ke za ki iya yi?
Mm, sosai.
To Muhyiddin, na dawo gare ka.
Na'am.
Ka ji abin da ita Aisha ta ce. Ita ce duk wannan ba matsala ba ne za ta iya abun nan. So kai a yanda ka fuskanci abun misali, ƙaddara za a iya cewa kawai ai wannan ku haƙura da junanku ko da ma an sa rana lokaci guda a ce ai idan aka yi da matsala.
Na'am.
Kai da fuskance kamar kai ma ba za ka iya haƙura ba.
Gaskiya ba zan iya haƙura ba. Saboda kamar yadda na ce ma, shi so yana da tasiri ne a cikin zuciya kuma ya danganta da yadda ka ɗauki sonka ko ka gina sonka.
Mm.
Wani yana iya jin so kawai lokaci ɗaya, kawai fi sai ya tafi kawai.
Mm.
Wani kuma in yana son to yana ɗaukansa da muhimmanci.
Mm.
Kamar yanzu abin da zan baka misali, mu a zamanin nan yanzu kawai mun ɗau kuɗi shine mai muhimmanci fiye da komai.
Mm.
Kawai in aka ce kuɗi to kawai shi kenan.
Kuɗi ya ma fi lafiya.
Eh. To ni a yadda na ɗau so, gaskiya ni so abu ne mai daraja, mai ƙima a wajena don ya fi gwal gaskiya.
Mm.
Kuma ni idan ina son abu gaskiya da gaske nake sonsa, bana yin so da wasa. Saboda idan ka duba farkon ainihin asalin so, inda so ya fito, inda aka samu so, Allah da ya ce da na so sai na halicci hasken Annabi Muhammadu.
Mm. Gaskiya ne sosai.
To kaga shi so yana da wata ɗabi'a ta musamman wanda shi so yana buƙatar gaskiya killacewa, kishi, sannan kuma ka ajiye shi a wani muhalli wanda yake kusa da wajen ma ba za ka kai wani abu ba sai wannan abun da kake kallonsa a matsayin so.
Idan na fuskanci ka kai in kana so, yanda kake son mace, ba ruwan ka da wani misali wani abu da zai zo ya haifar ko da kun yi aure misali.
Eh.
Kai dai kawai wannan son kake dubawa, halaccin so kake dubawa dole ka yi.
Ni kawai martabar son saboda ni ina kishin so ne.
Na'am.
Kaga su mata kamar yanzu suna ganin irin sun fi mu kishi.
Mm.
Ba haka ba ne, mun fi su kishi. Yanzu a sa misali kana da budurwa sai ka ganta da wani saurayi.
Mm.
Kawai za ka iya shan, kawai za ka iya kawai na face kawai ka share. Amma a zuciyarka ba haka ba ne.
Kana jin ba daɗi kenan.
Eh kana, ai ni ba ma zan iya jurewa ba in ganki da ina son ki in ganki da wani. Ai ji zan yi kamar a ce zuciyata ce aka saƙale ta. A ƙasa kuma akwai wata wuta rurarriya ana gasa mun zuciyata. Wannan wutar tana taɓa zuciyata ta ƙasa tana gasuwa, wallahi haka nake ji.
Mm. Ita kuma ka san a lokacin ya take ji? Ko dama bata damu da kai ba ne?
Aha, ka gane su mata suna da wani abu.
Mm.
Za su nuna ma kawai kai suke so. Amma kuma a wasu za su nuna ma kai suke so amma akwai wanda suke so. Akwai wanda kuma kai ɗin suke so amma don wani ya zo za su ɗan iya kula shi haka dan dai kawai dai a dai ɗan kwantar mar da hankali.
Mm.
Amma kai ma in ana son ka, in dai ana son ka ai kai ma ka san kawai ana son ka.
Gaskiya ne. To bara mu koma ga ita Aisha. Aisha, kin ji abin da Muhyiddin yake cewa.
Ina ji.
In na fuskance ki, in na dawo da ke baya, tambayar da na miki a baya cewa yanzu ƙaddara za ki yi aure. Sai a ce ai Ke da saurayinki sai kun je an gwada ku. An sa ranar ku fa. Sai ke da saurayinki sai kin je an gwada jini. Aka je aka gwada aka ce eh, kina da yiwuwar, misali kina da yiwuwar haifan 'ya'ya masu sikila, shi ma haka. Saboda haka a shawarce ku haƙura da wannan auren. Ya za ki ji a ranki?
Gaskiya kamar yadda na faɗa maka zan ji ba daɗi. Amma me yayi amfanin
Soyayya ba aure?
Lalan ba soyayya ba aure ba. Bayan mun yi auren 'ya'yanmu za su taso ne cikin wani hali. Ko ba haka ba?
Ai ku za ku shiga wahalan ai.
Mu yauwa mu za mu shiga cikin wahala, kuma su ma dole abin a jikinsu yake, su ma za su ji wahala. To abin da ya fi sauƙi duk a cikin son ne. Duk a cikin son ne mu nema yauwa mu nuna musu eh, za mu iya yin auren.
Ki nuna halacci.
Amma kuma ni matsalar da nake gani a gaba 'ya'yan nake ji, ba wai ɓangaren idan an haifo 'ya'yan da su.
To ai dama maganar 'ya'yan ake ai.
Yauwa, ni abin da ya sa na ce maka haka saboda ka ga idan aka haifi 'ya'yan a haka mun sa 'ya'yanmu cikin wani hali, ba mu da kwanciyar hankali. Yawancin masu irin ciwon nan za ka ga rai da rai sai addu'a, eh.
Suna asibiti.
To ina amfanin haka? Ka ga ba shi da amfani kawai.
To na fuskance kenan za ki iya haƙura da shi.
Tabbas zan iya haƙura domin mu nema wa tun kafin a yi aure ana cewa ka nema wa, me zan ce ne ma, ka nema wa.
To ai nan ba batun iyaye na gari za a nema ba ko?
Ba iyaye na gari ba, amma yaya za mu yi?
Eh.
Ai ana tsari a rayuwa tun kafin ni da saurayina kafin mu yi aure, ya za a dinga hira bayan an yi aure, yaya rayuwa za ta kasance, komai ma da za a fara zancen shi idan an yi aure a kan 'ya'ya, yaya za a dinga tafiyar da lamuran 'ya'ya idan an haife su.
Al'amuran 'ya'yan.
To kaga kuma an haifi yaro ba lafiya, ina bayani kowa ka haifa ba lafiya ba lafiya.
Gaskiya. A taƙaice dai na fuskance ki kenan idan wannan ya faru gare ki za ki haƙura da saurayinki.
An yayyaɗa yau. Eh, zan haƙura da shi, tabbas zan haƙura da shi.
Yanda kike son shi. To, Muhyiddin ka ji ita za ta iya haƙura. Kai fa?
Ai na gaya maka ni a gaskiya ba zan iya haƙura ba.
Za ka iya haƙura ko ba za ka iya ba? To fa. To masu kallon mu dai kar ku sha'afa, kuna kallon shirin Sirrin Matasa inda muke tattauna da Muhyiddin da kuma Aisha Humaira kan batu na yanayin aure idan ya zo akan ce a je a yi gwajin jini. Inda kuka ji ita Humaira ta ce za ta iya haƙura da shi saurayin shi, kuma Muhyiddin ya ce gaskiya ba zai iya haƙura ba. To a taƙaicen taƙaicewa, duk da lokaci ya kusanto mu, Muhyiddin, me za ka iya cewa game da wannan lamarin idan hakan ta faru gare ka? A taƙaice ka ce ba za ka iya haƙura ba, to me za ka ƙara a kai?
To a taƙaice dai a dunƙule, da farko shi so wani abu ne wanda dole sai an masa hidima.
Cikin hidiman ne zai sa ka iya haƙuri.
Yauwa, za ka zo gun mace, za ka yi wanka, za ka yi kwalliya, maybe ma ka sa kayan sallarka.
Gaskiya ne.
Shi ne ƙarshe ka ƙura a daka, ka fesa turare, ka duk wani abu da ka san zai burge ta.
Duk dan ka burge ta.
To ƙarshe ma dai za ka taho da tattausan saurayin fure mai ƙanshi ko a aljihunka ko a hannunka ka taho da shi.
To ana yi dama a Najeriya?
To ƙwarai sosai ma, ni ɗin nan ma ina yi. Ni yanzu ka ga in za ni gun budurwa, a'a, ina zuwa da abin da yafi fulawa.
Da fulawa kake zuwa?
Shine zan yi wanka, zan yi tsafta, na san in ta ganni kawai zan burge ta. Kai hatta da bakina in na yi brush sai na saka wani abin sa ƙanshin baki. Sannan, sannan zan to ai ni ba Ustaz ba ne.
An ce mata basa son ustazai.
Ai tsafta, ai ana maganar tsafta ne.
Eh.
Su 'yan mata da kake gani suna son mutum ɗan gayu, ɗan kwalliya wanda ya iya tsara zance, ya iya shirya zance.
Gaskiya ne.
Dan yanzu duk da ana son kuɗi gaskiya, amma wallahi idan ka iya tsara zance, ka iya tsara kalami, amma ya zama na fa ba wai na ƙarya ba.
So me za ka ce ga matasa 'yan uwanka kan yanayin wannan abu idan ya faru gare su, ya za su yi?
To,
Kai a shawarce.
to shawarar da zan ba su shine shi abu ƙaddara ne kawai idan ya zo babu yadda za a yi. Tunda kai ba ka san haka zai faru da kai ba, ita ma bata san haka ba. Kuma ga shi shaƙuwa ta riga ta shiga ko mutuwa ce daman ba wani abu ne yake sa ake kuka ba idan mutum ya mutu sabo ne. To wannan sabon shine yake tasirantuwa ga zuciya. Ya za a ce na saba da wance, na yi kaza, na yi kaza. To fa yanzu idan zan haƙura da ita, Sai na hayi gadon da zan jiya zuciyata.
To fa.
To kafin in jiya wannan zuciyar tawa, to fa aiki ne mai tsawo. Dan ni na san akwai wani abokina da hakan ya faru a kansa. Har yanzu fulan da ya jiya budurwar da ya rabu da ita, har yanzu fulan yana nan kuma yana alfahari da shi, amma ta yi aure.
To shi bai yi ba?
Har yanzu fulan yana nan. Bai ba.
To shi kenan, bara mu ji daga Aisha. Aisha, kin ji abin da yake cewa, ke wane irin shawara za ki ba 'yan uwanki mata musamman in hakan ta faru gare su?
Gaskiya ni dai a nawa shawarar da zan bayar, ina ganin ba amfani ka rufe idonka a kan so kuma ku zo kuyi abun da nan gaba za a ce ka sa rayuwar ɗanka a wani garari, ya yi wannan ɗa kwance uwa kwance, ina amfanin wannan.
Za a ci
Ni gaskiya a nawa shawara hakan ba mai yiwuwa ba ne. Kawai ƙaddara a matsayinka na musulmi, yauwa, ƙaddara mai kyau da mara kyau in ya zo ma ka ɗauke shi kawai.
gwanda a haƙura da juna ko? To na ɗauka a cewa za ki ba da shawara cewa kar a dinga zurfi a soyayya.
Hakan ma abu ne mai kyau saboda yanzu maza akwai yaudara, eh, a dinga bincike ba.
A'a, kan a yi zurfi da soyayyan kamata a je a yi gwajin ko? Mm.
Tun kafin a yi zurfi da soyayya ya kamata dama a yi bincike, ba wai sai aure ya zo gab da gab sannan a ce za a je a yi gwaji.
Amma wannan saurayi bai ce kin raina mai wayo ba.
Ai mu nan yanzu gaskiya ba ko ina ne aka fiye, amma sauran haka jihohi haka na ga suna yi sosai. Mu nan da ke abun ba ko ina ne ake yi ba. Akwai mazan ma suna faɗa da ba su yarda da kansu ba, zan ce yarda ne da kansu ne ba su ba. In ka yarda da kanka za ka tafi a gwada ka a ga menene da kai. Za su ce su wallahi in dai ƙarya ne su je neman aure a ce sai an yi wannan. Amma kuma hakan ma ai yana da kyau saboda kowa a duba lafiyar shi. Ka ga ana haifo, a zo ana haifo gurɓatattun 'ya'ya, ana ƙara yawaita, abun ba amfani gaskiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To masu kallon mu, duka duka dai nan za mu katse shirin ba don babu abin faɗe ba, sai dai lokaci ya yi. A madadin su baƙin namu, Malam Muhyiddin ya sallama da masu kallon mu.
Ah, alhamdulillah. Sunana Muhyiddin kamar yadda na faɗa, Tijjani Muhammad, wanda aka fi sani da Ɗan Beauty.
Ɗan Beauty.
Yauwa.
To sai Aisha Humaira yake sallama da masu.
To masu kallon mu, ina muku ma'assalama. Ku huta lafiya, mun gode.
To duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin. A madadin shugaban wannan gida gaba ɗaya Abubakar Murtala Ibrahim, ni Ahmad Hassan na shiga na gabatar nake cewa kasance da mu a wani sabon shirin namu na Sirrin Matasa.